أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ta ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a da kuma ya ba mu ikon sauke wannan farali na sallar Juma'a. Fatar ya Allah ka karɓa muna, ya Allah ka ba mu ladar da take ciki, ya Allah ka ja kwanan mu cikin yi maka da'a ya rabbul alamin da dai maka biyayya ya rabbul alamina. Bayan haka muna ƙara godiya ga imam da ya gabatar mana da wannan huɗuba. Fatar Allah ya saka mishi alkhairi, Allah shi kai wannan a cikin mizanin hasanati. Kamar da kuka ji cewa huɗuban mu ta yau ta yi tsokaci game da yanayi da lokuta waɗanda Allah shi da kanshi yake yin salati ga bawan shi, bawan shi dai da ya halitta yake yin salati gare shi. Mun ji halaye guda huɗu waɗanda mutum yake shiga wata daraja, Allah yake ɗaukaka shi da kanshi yake yi mashi addu'a ta neman tsira da kuma yadda da shi. Mun ji abubuwa guda huɗu, Imam ya zana mana. Na farko, lokacin asuba. Duk lokacin da mutum ya tashi kafin asuba yana roƙon Allah maɗaukakin sarki, lokaci ne mai tsada, lokaci ne na karɓar addu'a. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kowane dare a cikin hadisin Muslim, Allah yana saukowa sama ta farko ya ce ina mai neman gafara in gafarta mashi, ina mai neman wata buƙata in biya mashi buƙata. Annabi ya ce kuma kullun ne, ba wai sai Juma'a ba ko daren Juma'a, kullun. Jama'a, wannan garaɓasa so nawa take wuce mu? Kuma wannan ɗan lokacin fa na sulusul akhiri na dare, lokacin sahur, baya da yawa jama'a, baya da yawa, ɗan lokaci ne ɗan kaɗan. Don haka jama'a, kada mu bari wannan garaɓasa ta wuce mu na lokaci na karɓar addu'a, na lokaci na karɓar gafara. Aka ce Annabi Yaqub da ya gaya ma 'ya'yan shi cewa sa astaghfiru lakum rabbi, zan neman muku gafara ubangiji na akan abin da kuka aikata ma ɗana Yusuf. Aka ce lokacin sahur ne, wannan lokacin da ake karɓar abin nan, ake karɓar addu'a. Dan shi ne Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce wal mustaghfirin bil ashar, da masu neman gafara, da masu neman gafara a wani lokaci, a lokacin sahur. Don haka jama'a, mu yi ta neman gafara in muna da buƙata. Lokacin sahur lokaci ne na garaɓasa, lokaci ne da Allah yake yadda da bayan shi. Sai wuri na biyu, lokacin da mutum yake sahun farko. Sahun farko yana da matuƙar daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mutane sun san abin da yake daraja da take a cikin sahun farko, wallahi da ko ƙuri'a ce za a yi yau a ce su wane yau a yi ƙuri'a abin nan da an yi. Amma sahun farko sai mu ya zama duk wannan, duk mu we are victim, mu ba mu zuwa sai damini na lokaci sannan mu zo mu tsaya wurin abin da mu san garaɓasa tana wuce mu. Don haka wannan lokaci, wannan wurin da muke gani sahun farko wuri ne mai matuƙar daraja. Fatar Allah ya ba mu ikon ɗaukar wannan daraja. Na uku, lokacin da karwa annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da kanshi da mala'ikun shi, su kuma wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san yawan rundunar ubangiji sai shi. To dukkan su yusalluna 'alan nabi, suna salati da neman tsira da neman dacewa da neman ɗaukaka da martaba gawa 'alan nabi, ga annabi. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka kai imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi salati gare shi ku samu tsira, tsiran gaske. To idan ka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya min salati ɗaya Allah zai mashi 10, wanda ya 10 Allah zai mashi 100, wanda ya 100 Allah zai mashi 1000, wanda ya yi 1000 wajabat aljanna, ta wajaba gare shi. Allahu akbar. Jama'a, mun san wannan, muka bari wannan garaɓasa tana wuce mu. Ga aljanna kyauta, ga aljanna da sauƙi jama'a.
Don haka ya kamata mu ci gaba da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi annabi, wani sahabi ya tambayi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Allah ya gaya mana mu yi maka salati, ya za mu yi maka salati? Annabi ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahu akbar. Wannan ita ce babban salati da aka ji ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma idan kai wasu salatuttuka yayi, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad nabiyil ummi yayi, amma dai wannan salatul Ibrahimiyya ita ce annabi ya ce ku yi. To don haka kun ga babu wadda ta fita daraja kenan. Kun ji wuri na uku, wuri na huɗu sai ina jama'a? Ba ku manta ba? Kuma eh? Ba ku manta ba? Mu'allimin nasil khair. Wuri na huɗu shine malami. Allahu akbar. Malami da ke karantar da mutane alkhairi. Malami dai, malami yana da daraja. Annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. Annabi ya ce wasu annabawa ba su bar komai ba, abin da suka bari, dukiyar da suka bari ita ce dukiya ta ilimi. Don haka da mala'iku da kifi hadda yake cikin ruwa, kai hadda tururuwa tana roƙan ma wanda yake karantar da mutane addinin Allah, Allah ka yi mashi gafara, Allah ka ji ƙanshi, Allah ka yi mashi rahama. Mu'allimin nasil khair, malami dai. Don haka ashe a musulunci malami ba ƙaramar daraja yake da shi ba. Yanzu da annabi, annabawa, Allah ya aiko annabin ƙarshe, shine na ƙarshe, ba wani annabi bayan shi. Su wane magadan annabi? Malamai. Su ne suke ɗaukar darajar manzo sallallahu alaihi wasallam, su gaya ma mutane cewa a abin nan ga Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Kai ko ba malami kake ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Ko ba malami kake ba, kaga abin da ake abin nan, kai horo da alkhairi, kai hani da abin ki. Don haka jama'a, waɗannan abubuwan ya kamata in ma ba mu yi ƙoƙari muka shiga cikin su, balle muna iya shiga cikin su gaba ɗaya. Mu riƙa zuwa, mu tashi kafin asuba minti 30, awa 1 kafin asuba. Bayan wannan mu yi sauko, mu zo sahun farko. Bayan haka mu yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk rana ɗaya kana yin su fa. Tun ƙarfe 4 ka tashi, in ka tashi kana tashi ka yi aralla ka zo masallaci. Ka gani ka tashi da sahur ko? Kana zuwa masallaci ina zaka zauna? Sahun farko. Ka ji na biyu? Sahun farko, kana cikin sahun farko ka yi nafila, ka gama nafila ka ci gaba da salati ga annabi. Ka ji na uku? Ka ga saura na nawa? Na huɗu. Abin da ka sani Allah ya ce ka karantar da mutane, ka shiga cikin waɗannan jerin mutane guda huɗu waɗanda Allah da kanshi yake musu salati. Allah mun roƙe ka don darajar alƙur'anin ka ya Allah, ya Allah ka ba mu ikon ɗabbaka waɗannan lokuta, ya Allah ka karɓi ibadan mu, Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki ƙasar mu, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata ga gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.